Salamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kissa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tunda ta murɗe ƙofa ta gan shi tsaye yana kaiwa da komowa. Yanzun kin kyauta kenan? Me na yi? Amarya ta tafi ta yi zamanta a wani guri har isha'i? Ni ba wani guri na je ba, gun anty na je. To ai ya yi miki kyau, mu je ki ci abinci na ƙoshi. Wannan kuma fa ɗaya, ki wuce kawai mu je ya fi miki. Tura baki ta yi gaba ta bi shi kamar ɗazun shi ya ba ta tana ƙoshi ta tashi ta bar gurin. Ɗaki ta je ta ɗau towel ta shige wanka. Yana zuwa ba ta ɗakin ya nufi bayin, da ƙyar ta ƙwaci kanta ta fito. Bayan sun kwanta, ya so damunta haka ta Ya so damunta haka ta ɓare baki ta sa mai kuka. Dole ya shafa mata lafiya ta yi barci abinta. Ganin kwana 3 sun ƙare bai da niyyar tafiya, ta yi ƙuru ta fara shirin karɓar shi tsaf ta kammala shirinta. Ai ko ranar da ta kai kanta da kanta ta yaba wa aya zaƙinta. Don sai da duk wani mai hankali a gidan ya shaida ta shiga hannu. Tuburewa ta yi ta ce wallahi ba ta karɓi kwanan da Lubna ta ba ta ba, ba ta so. Kamar wasa sai ga shi ta tubure, dole ya tattara ya nashi ya nashi ya bar ta don ba ƙaramin ɗaga mai hankali ta yi ba. Sai da suka kwashe wata 3 a Yemen suka tattaro ya nasu ya nasu suka dawo Najeriya saboda karatun yara da ke gantalewa. Suna zuwa suka iske gaba ɗaya an canza wa gidansu fasali, an ƙara mai girma, sannan yanzu kowane sashi sama da ƙasa ne saɓanin da. Sam wannan karon ba su yi wasa da security ba, kuma su Zinat ma an yi musu sashi a gidan. Sai dai ba su wani zauna ba suka wuce Kano saboda ta koma bakin aikinta. Abdallah ma ya so aje aiki a kamfanin, amma Akif ya ce sam bai yarda ba, sai dai su ci gaba tare tunda dama can kuɗin kasuwancin da yake a Kano nashi ne da su, to sai dai Abdallan ya ci gaba da kula da shi. Yana kula da kasuwancin shi shi ma. Sannan shi ma zai ringa zuwa yana taimakawa su haɗu su haɗa ƙarfi da ƙarfe. Kar ku so ku ga farin cikin da Raina ta yi da Nadi ta karɓi ɗan uwanta a matsayin miji. Don sai da ta zo gida da ‘yan yaranta ta yi kwanaki cikin ‘yan uwanta. Alhamdulillah, farin ciki ya wanzu cikin ahalin wannan gida. Ƙarfi da yaji Abida ta ƙi komawa Kano, nan ta zauna tare da su Aniya. Makaranta ɗaya suke zuwa abinsu, komai tare suke yi kamar ‘yan uku. Da misalin ƙarfe 3 na rana ran wata Lahadi, baƙi suka zo gidan kai tsaye sashen Amma ya musu iso. Suka zauna bayan sun gabatar musu da ɗan abin motsa baki. An gaggaisa don duk jama'ar gidan sun hallara. Dattijon ne ya fara magana, Hajiya, mun zo ne mu ƙara godiya a kan taimakon da kuka yi mana. Haƙiƙa ba mu da bakin da za mu gode maku, sai dai mu ce Allah ya saka muku da mafificin alkhairi. Allah ya kare zuri'arku gaba da baya. Da mun so mu jira a gama zaman kotu a yanke wa wannan baiwar Allah hukunci. Amma duba da yadda ake ta jan shari'ar ya sa muka yanke shawarar gara kawai mu tafi mu bar ƙasar. Ko Khalid zai samu nutsuwa a zuciya. Ai shari'a ta riga ta zo ƙarshe, don duk yadda suka so raina wa shari'a hankali ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole za a yanke mata hukunci daidai da laifinta. To haka ne, Allah ya taimaka. Yanzun ku ina za ku koma? Sudan za mu koma, don kin ga kakanninsa tun da abin ya faru fargaba ta sa suka koma. To za mu bi su mu zauna can. To ya batun dukiyarku fa? Sai yanzun matar mutumin ta yi magana tun bayan godiya. Gaskiya ni ba na sha'awar sake taɓa dukiyar da duk ta shiga hannunta, tunda dai kakannin shi na da rufin asiri, gara mu je can ya nemi aiki kawai. A'a, ba za a yi haka ba, dukiya taku ce, ni a ganina ku karɓa kawai. Don in ma dai ba ku karɓa ba ita kashe ta za a yi, wa kuka bar wa kuɗin kenan? Ɗanku ya sha wahala ya tara dukiya, kai ma ka yi wahalar tarawa da guminka, amma ka ce ka bar mata?
Gaskiya bai yi ba. To shi kenan Akif, za mu bar lamarin a hannunka, in an karɓa sai ka aika mana insha Allahu. Kawo muku ma zan yi har gida. Malam Khalid, zo mu je waje ko akwai abin da nake so mu tattauna. Ba musu ya tashi ya bi bayan Akif, nasiha ya mai mai ratsa jiki kamar koyaushe. Ya nuna mai cewa ya saki ranshi ya daina sa wa kanshi damuwa. In ba haka ba iyayen shi ba za su fita a damuwa ba. Dole ya ƙirƙirar wa kanshi farin ciki ko don farin cikin mahaifan shi. Ƙwalƙwal idanun shi ya yi, bubbuga kafaɗar shi Akif ya ce ka yarda da ni. Ya ce mishi ka yarda da ni? Gyaɗa kai ya yi. Dan da ya buɗe baki kuka zai yi, don Allah ka yi aure. Sosai Khalid ya sa kuka kafin ya ce yaya, tsoron mata nake ko in ce na tsani mata kaf wallahi. Kul na sake jin haka. Kuma in har na isa to kana komawa Sudan aure za ka yi. Ko ma ina ga kafin ka je zan sa a maka auren sai dai ka je ka samu matar. Dole sai ka rufe tsohon babin rayuwarka sannan za ka iya buɗe sabo. Umarni na baka kuma ni zan sa a yi in har kana son nuna min ni ba jininka ba ne to ka ƙi aiki da abin da na sa ka. Zan yi yaya. Tun bayan rasuwar yaya na yi tunanin na rasa dukkan wani gata. Amma zuwanka rayuwata ka min komai da ɗan uwa ne kawai zai iya yi wa ɗan uwansa. Don haka ni a matsayin ɗan uwa na jini na ɗauke ka. Kana da iko da ni kamar yadda iyayena ke da shi. Na gode Khalid, ni ma har cikin raina ƙani na ɗauke ka. Haka suka yi ta tattaunawa inda kusan shawarwari sun fi yawa don sai da ya ga Khalid ya fahimce shi sosai tukun. Sai gurin magariba suka yi sallama suka tafi. Akif ya cika alƙawari don ya kira kakannin Khalid ya shaida musu shawararsa a kan yi wa Khalid aure, sosai suka ji daɗi. Kuma suka yi alƙawarin samo mai mata cikin dangi. Ba su sha wahala ba suka samo masa wata yarinya 'yar ƙanin mahaifinsa mai suna Inas. Sai da aka sake jaddada mata matsalar da ya shiga don yarinyar duk dangi na yaba hankalinta. Ba musu ta ce ta yarda za ta aure shi ta taimaka mai ya manta baƙar rayuwar da ya shiga. Sati 2 kawai aka sa bikinsu, ai ko Akif da Zulaihat suka bi su har can Sudan. Aka yi biki amarya ta tare a ɗakin mijinta. Akif shi ya raka Khalid yana ta sake kwantar mai da hankali gudun kar a samu matsala. Kuma cikin ikon Allah sai ya yi ƙoƙari ya yaƙi rauninsa. Nasiha Akif ya musu sosai ya yi musu sallama suka koma masauƙinsu da ‘yar matarsa. Satinsu ɗaya a Sudan suka juyo cike da kewar mutanen ƙasar da alkhairansu. Tsaraba kuwa sun sha ta don haka aka haɗo Zulaihat da su dilka ne, turarurruka da sauransu. Kuma sosai ta ji daɗin wannan kyauta haka ta raba da ‘yan uwanta ba ta manta kowa ba cikinsu. Su ma dai sun ji daɗin kayan sai suka yi shawarar kawai su buɗe beauty parlour. A ringa tura musu ingantattun kayayyaki suna saidawa a Kano da Abuja. Haka ko aka yi, sun buɗe kuma abin ya samu karɓuwa sosai. Nan da nan labarin beauty parlour ɗinsu ya cika bakin mutane, don ingantattun kaya ne suke sayarwa a farashi mai rahusa. Yanzun su Aniya a sashen Amma suka tare, Fadiya da Fidiyan ma wurinta suke kwana, amma fa tun daga safe har dare kafin su kwanta suna liƙe da iyayensu musamman mahaifinsu da duk inda ya cire ƙafa nan suke aje tasu. Sai gyara da shegen sai ya ga yaran da shegen wayon tsiya, irinsu ne ake cewa kunne ya girmi kaka. Nadiya na nan da cikinta da take ta ɓoyo ɗan wata 4, don gani take yi abin kunya ne a ce tana da ciki bayan ta gama cewa ba ta son mijin. Sai dai alhamdulillah ba ta da wani matsala da shi ko matar shi, hasali ma tarairayarta suke gaba ɗayansu kamar wata ƙwai. Sau da dama takan ji tausayin Lubna yadda take manta cewar Nasir mijinta ne ta yi ta mata hidima. Amma sai ta gane wannan shi ya haifar da girmamawa mai girma a tsakaninsu. Don ko da wasa Lubna ta canza fuska, za ka ga jikin shi har rawa yake yi ya ji damuwarta. Ita kanta in ta ga Lubna ta canza fuska, ba ta samun nutsuwa har sai ta ji me ke damunta. Shirye-shiryen zuwa Kano suke ta yi don an kusa hutu. Ji Zulaihat take kamar ta shekara ba ta ga ‘'yar uwarta ba, don haka ta fi kowa zaƙuwa. Duk da kuwa kusan kullum suna maƙale a waya sai dai in aiki Zinat take ko mazajensu na kusa. Sau da yawa kuma sukan yi conference call ne su dukan da su Safna da su Amir da har yau ba su haɗu ba.
Tuni Zulaihat ta haɗa Adda Safna da Zinat suke zumunci kafin ta je Kanon, don gaba ɗaya ta ƙosa ta je saboda shirye-shiryen bikin Amra da Ashif da ke gabato musu. Su suka ɗauki nauyin haɗa lefe kuma sun yi lefe na gani na faɗa a fannin amarya ma ba su yarda a ba su labari ba. Don su suka ɗau nauyin kayan ɗakin amarya kaf. Don haka zama bai gansu ba, gayya ko tun kafin bikin ya zo suke wa 'yan Yaman shela. Haka 'yan Maiduguri su ma sun ce ba su ɗauke musu ba, dole su halarci bikin duba da halaccin da su Amra suka yi musu. Suka zamar wa Zulaihat dangi sanda ba ta da kowa. Ana haka Kissa Fans Club suka yo gangami suka nufo gidan ranar wata Lahadi, kasancewar sun san kowa na gida. Tarba mai kyau suka samu, dandanan aka cika musu gabansu da kayan motsa baki. Sai da suka ci suka yi nak sannan suka sake taya ahalin gidan murnar rabuwa da alaƙaƙai da suka yi. Musgutawa Maman Annur ta yi ta zunguri Asma'u ta ce, to ki yi wa su Amma bayanin abin da ya sa muka yi gangami muka zo. Make kafaɗa Asma'u ta yi ta ce, a'a, ke dai ki faɗa tunda dama ai ke kika fara kawo zancen. Zul'akif suka haɗa baki wurin cewa ku muke saurara. Caraf Queen Zara ta ce, tunda sun kasa faɗa ni zan faɗa, mu dai mun zo ne mu tuna muku batun fake love ɗin da aka haɗa Adda Safna da Hamma. A ganinmu ba a yi wa Adda adalci ba, tunda wa ya sani ko ta kamu da son shi a ƙaryar soyayyar da aka haɗa. Kuma ma ai Hamma ya cancanci a ƙara mishi aure. Kusan gaba ɗaya Kissa Fans Club suka haɗa baki wurin cewa wannan gaskiya ne. Hamma ya saci kallon Madan ya ga shi take kallo, tunda take bata taɓa jin labarin ya yi ƙaryar soyayya da wata ba. Sai yau, don haka dole tana buƙatar bayani daga bakin shi. Amma bayan ta yi maganin waɗannan da ke neman ɗora mata heart attack. Gaba ɗaya falon an rasa mai ƙwaƙƙwaran tari, jin babbar maganar da Kissa Fans Club suka zo da ita. Ƙarfin hali Hamma ya tashi ya nufi ƙofar falo, buɗe ta yi duka ya koma gefe ya tsaya. Haƙiƙa mun ji daɗin yadda kuka nuna wa wannan ahali namu soyayya, mun kuma gode sosai. Sai dai kamar yadda kuka sani, na yi role ɗin soyayya da Safna ne kawai a gaban Akif, amma ba don ina da burin ƙara aure ba, matata ta ishe ni in ƙarasa rayuwata, ba na buƙatar ƙari. Ban son abin da zai ɓata mata ko mene ne shi. Kuma zan iya samun matsala da duk wanda ya ɓata mata, don haka na gode da kulawarka, amma ni da aure har abada. Sum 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 kake ganin suna fita jiki a sanyaye, Hamma sai dai hurul ain shi da wata mace. Tun da Kissa Fans Club suka fita Anty Murja ta tashi ta yi musu sallama ta bar gurin. Sai da kowa a gurin ya sha jinin jikinsa jin bata ce ƙala ba ta fita. Kowa jira yake ta yi masifa, in ta kama ta yi zage-zage ma zai fi musu, amma shirunta ba alkhairi ba ne. Tunda kowa ya san ta da faman masifa. Hamma tagumi ya zauna ya yi, shi da yake ɗan lallaɓa tsufan shi yanzun an jawo mai tashin hankali. Akif ne ya dafa shi ya ce, kar ka damu, tashi mu je. Yanzun haka ta je ta sa wa kanta damuwa ne. Ba musu ya miƙe suka tafi, ba su same ta a falo ba, kuma dama sun san zai yi wuya su same ta. Ciki Hamma ya shiga ya samu tana wanka. Saka wa zuciyar shi ya yi ko dai kuka take, tunda ya san lokacin wankanta bai yi ba. Fitowa ya faɗa wa Akif, don haka ya ce to shi bari ya wuce, amma in akwai matsala Hamma ya mai text. Godiya ya mai ya fita. A nan Hamma ya zauna ya saƙa wancan ya kwance wancan. Abin duniya ya taru ya mai yawa, ya yi zurfi cikin tunani ya ji an dafa shi. Kasa ɗagowa ya yi ya kalle ta, ko bai ɗago ba ƙamshinta ya sanar mishi da zuwanta.
Shi fa har ga Allah bai ga dalilin da zai buƙaci wata mace ba a rayuwarsa, ita kaɗai ɗin nan ta wadatar mai. Baby, me ke damunka? Ina ta magana na ji ka shiru. Sai faman tunani kake. Zama ta yi a kusa da shi ta kamo hannun shi cikin nata ta ɗan kishingiɗa kanta a kan kafaɗar shi ta ce, na gode baby, na gode ƙwarai. Allah Ubangiji ya saka maka da mafificin alkhairi. Haƙiƙa na yi dacen miji ɗaya tamkar da dubu, kai ɗin miji ne da kowace mace ke mafarkin samu. Tunda nake da kai baka taɓa saka ni kuka ba. Ka zamar min uwa kuma uba. Ka hana ni rashinsa a rayuwata. Ba ni da bakin da zan biya dukkan alkhairanka gare ni. Ka maida ɗan uwana ɗaya tilo kamar ɗanka na cikinka. Ka yi mai abin da ba ka yi wa ‘ya'yanka ba ma. Ka tsaya mai a lokacin da idona ya rufe. Na kasa tallafa masa. Ban da bakin gode ma, sai dai za ka sha mamaki in na ce maka ni na amince ka yi aure in har kana buƙatar hakan. Na maka alƙawari zan tsaya inda Allah ya tsaida ni. Na amince ka tafi wata ƙasa ka zauna da matar. Ni kuma zan zauna a nan in ci gaba da kula da kasuwancinmu. Kin ga, ya isa haka. Ni ban ce miki ina buƙatar ƙarin aure ba. Ke kaɗai ma kin ishe ni rayuwa. A'a, ba za a yi haka ba. Gara dai ka yi auren ko hankalina zai kwanta. Don in ba ka yi ba, zan ƙare rayuwata ina zargin kaina da shiga haƙƙinka. Kuma ma mai zafin kishi irin nawa ke haifarwa. Ka duba ka ga halin da kishi ya sa mahaifina. Har mahaifiyata ta koma ga Allah ba ta san yana da aure ba saboda gudun ɓata mata. Ya shiga haƙƙin mahaifiyar Auta da ‘ya'yanta wanda in har ba ta yafe ba dole Allah ya tsaida su ranar gobe ƙiyama. Shi fa kenan da Allah ya ba wa ikon aure a ɓoye ba tare da ta sani ba. Da wani ne zai yi amfani da damar tafiye-tafiyen da yake yi ne ya ta sheƙa ayarsa son ransa. Kuma duk abin da zai aikata ita ma tana da kamasho fa saboda ta hana shi halak ne. Ya je. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.